Bai taɓa sayar mana da burtali ba. Wannan abu yana min daɗi ƙwarai da gaske. Yana min daɗi fiye da yadda ake zato. A ce mai girma sanata, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista ya san da mu kuma yana kishin mu. Wannan abu wallahi ya kamata duk wani Bafulatani ya zama da kullum yana masa addu'a. Allah maɗaukin sarki ya biya masa buƙatunsa, ya kare shi daga dukkanin sharri masu sharri. Wannan shine kai tsaye, ba maganar siyasa ba wallahi. Wannan gaskiya nake faɗi, mu dai a matsayin mu an yi mana mun gani. So shi ma mai girma gwamna the same thing. Tun farkon shekaran farko, tun bai shekara ba, ya rubuta takardu, ya tura tun kantomomi duka, ya rubuta musu cewar me ya kawo haka, kishin al'umman Fulani. Saboda haka mu dole, dole muna tare 100 bisa 100, babu wani rawa a tattare da mu. Saboda wannan kishi da ake mana, shi yasa nace ba maganar siyasa muke ba. Amma wanda ya jawo ka a jiki dole shine naka, wanda ya maka shine naka. To mu an yi mun gani, an yi mana. Saboda haka mai girma gwamnan nan kowa ya sani shine ya ba da takarda, ya tura takarda kowace ƙaramar hukuma cewar duk inda aka sai da burtali da makiyaya lalle a dawo da su, a yi revoking a dawo da su. Duk da mun samu matsaloli gaskiya a wajen kantomomi, abun bai yiwu yadda ya kamata ba. Shine magana ta gaskiya. Saboda haka mai girma MD, muna sanar da kai ne wannan saboda ofishinka ne yake kula da mu. Don Allah a taimake mu, a yi ƙoƙari wuraren nan da aka ce mai girma gwamna ya ba da umarni, don Allah a haɗa kai da Ministry of Agri, tunda ina jin kamar su ma, ba ma ina jin ba, su ma stakeholder ne akan wannan al'amari. A haɗa kai da su, a ba su shawarwari, a rubuce ne, inda baki ne, a yi magana da su, su taimake mu a bi umarnin mai girma gwamna. A dawo mana da guraren nan saboda mu samu sassauci na waɗannan rigingimu. Domin waɗannan rigingimu kowa ya sani dalilin da ya sa suke wanzuwa ba komai ba ne illa rashin mafaka. Wai ma shin in za mu yi tambaya, me ya kawo ma mutanenmu sai sun tafi arewa a wani lokaci a cikin shekara? Me yasa? Saboda babu inda za su zauna su yi kiwo. Saboda babu yadda za su yi, babu abincin da za su ci. In aka daure aka samar mana da irin waɗannan abubuwan, insha Allah muna sa ran za su daina wannan yawace-yawacen, kuma za a samu sauƙin wannan rikicin insha Allah a dukkanin shekara. Abin da na fara faɗa shine muka bibiye su, ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma, in na ragewa ne mu ce ku rage kar ku wuce, har muka samu wannan nasara. Muna godiya ƙwarai da gaske mai girma MD da waɗannan abubuwa nake mana ƙara yi mana fatan alkhairi da kuma mu gode wa Allah da ya ba mu dama ba a samu wannan nasara ba, gagarumar nasara a ce an wuce Minjibir, an wuce Dawakin Tofa, a ce ba a rasa rai ba, wallahi ba a taɓa yi. An daɗe ana irin wannan abu, kowa ya san wannan labari. Amma sai gashi kuma 'yan sanda alhamdulillah sun ba da haɗin kai ƙwarai da gaske, saboda kullum muna waya da ciyamominmu kuma suna tabbatar mana da cewa 'yan sandan nan suna ba su haɗin kai ba tare da sun karɓi ko kobo a hannunsu ba. Saboda haka in mara lafiya ne za su ɗauka a motarsu su kai shi asibiti idan an sassari mutum. Misali, idan abu na maslaha ne za a yi maslaha, tunda yanayi ne kamar yadda muka ce babu fili. Saboda haka dole dai sai an ɗan taɓa amfanin gona. Ba yadda za a yi saboda ƙarancin hanya. So shi ya ja ke ja matsala. Akwai wanda an ci masa wake, kafin ma a ce an je wajen 'yan sanda, aka je wajen dagaci shekaran jiya, aka daidaita, aka sulhunta, ya ɗauki kuɗi, ya ce kuɗinsa ya kai kaza. Mutanen mu, ciyamomin mu suka ce to shikenan, kai haƙuri, kai kuma Modibo biya shi kuɗinsa. Shikenan aka yi yarjejeniya wajen kashi huɗu zuwa biyar. Wannan rahoton ya zo mana, kuma alhamdulillahi mun ba su goyon baya da haɗin kai cewar duk wanda ya ɓarna tun da haƙƙinsa ne ka tauye masa, duk da dai su ma manoma an san ba laifinsu ba ne, saboda yanayi ne na rayuwa. To ba za dai mu tsawaita ba, mai girma MD, muna ƙara jaddada maka mu haɗin kanmu da kuma goyon bayan mu gare ka, da kuma idan aka ji wani abu ya taso wanda ya shafe mu, a sanar da mu. Idan muka ji wani abu wanda ya shafi wannan ofisin, mu ma insha Allahu za mu yi gudu mu zo, mun ɗauke ka uba a wannan ƙungiya insha Allahu, tunda kana da ruwa da tsaki ƙwarai da gaske a harkar makiyaya kamar yadda kake da shi a harkar manoma. Kuma muna ƙara roƙo da Allah, yawanci ƙorafin da mutanenmu suke, 'yan uwanmu Fulani makiyaya, shine an fi kula da manoma a duk Najeriya. Saboda haka muna roƙo don Allah a taimake mu. Idan aka ba wa albasa ruwa, me kike faɗa?
A yayyafa wa yalo.
A yayyafa wa yalo shi ma. Saboda haka idan aka yi haka muna sa ran, domin an sani duk yawancin matsalolin nan da suka faru na yammacin nan, Zamfara, Katsina, Sokoto, yawanci a ciki akwai ɗan zalunci.
Ba ina goya ma 'yan uwana baya ba ne, amma dai har ga Allah dogon labari ne. Ni a matsayina na security expert, tun da watakila cikin sanarwa kaji an ce captain, ni retired captain ne daga Nigerian Army. Kuma kullum ina sharhi akan harkar tsaro, saboda haka ina bincike ƙwarai da gaske a kai. Na san abubuwan da suka faru wanda ya jawo ya ta'azzara wannan abun a wancan yankunan. Saboda haka dai ba ma fata ya faru a jihar Kano. Saboda haka kamar yadda muke faɗa kullum, idan aka ba wa albasan ruwa, ɗan yayyafa mana kuma. Saboda wannan ɗin zai kawo zama, zai ƙara zaman lafiya a jihar Kano, kuma zai taimake mu ƙwarai da gaske mu samu zaman lafiya. Sannan musamman burtalin nan da makiyaya, a taimake mu mai girma MD, a ɗan rago mana. Ba mun ce dole sai an dawo da su duka ba, saboda kullum ita uwar tamu kaka tana bayanin cewar ba zai yiwu a ce an ƙwato gaba ɗaya ba, saboda ni da kai da su da kowa yanzu yana buƙatan gonar, amma dai a taimake mu a ɗan rago mana, at least yadda za a iya samun makiyaya gwargwadon hali, sannan kuma a samu burtali inda shanunmu za su wuce. Kan titunanmu muna da matsaloli da yawa kan tituna. Yanzu kan titi tsakanin kwalta da gona, ai akwai inda ake bari na yadda dabbobi za su iya wucewa. Yanzu wai sai kaga mutum, kaga wake, kaga wani ya shuka shinkafa, kaga an shuka masara, haka fa akan titi. Saboda haka dole bafilatani makiyayi ya taso sai dai ya biyo ta kan kwalta. Yanzu kwanaki a nan wajen Kunya, Minjibir, ƙaramar hukumar Minjibir, Bafilatani ya taho da shanunsa masu tarin yawa da ƙananan dabbobi. Sai ɗaya ta faɗa cikin rami. Ya je zai ciro, garin cirowa wani mai mota ya zo ya take, sai da ya take ƙananan dabbobin nan kusan 100, 90 da wani abu wallahi. Da shanu, da saniya ko ɗaya ne ko guda biyu, sai da ya rugurguza su. Ba su mutu gaba ɗaya, amma duk ba za ma su iya tafiya ba. Kaga me ya ja wannan? Rashin hanyar da za su wuce. Shi yasa dole sai kan kwalta, shi kuma ya je ya ciro wancan saniya ta faɗa rami, daga nan wannan abin ya faru. Saboda haka dai muna roƙo mai girma MD. Akwai abubuwa da yawa, amma na ga dai kamar lokacin ya ɗan abin nan, sai to bari akwai kamar misali, samar da ruwa mai sauƙin abin nan, kamar matsalar rashin ruwa na ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da makiyayanmu ke fuskanta. Saboda haka muna roƙo wannan hukuma ta taimaka wajen samar da kamar rijiyoyin burtsatse da kuma sauran hanyoyin samar da ruwa a yankunan kiwo domin tallafa makiyaya da kuma dabbobinsu. Idan aka yi haka zai rage yawan yawace-yawacen da kuma yawan neman shi ruwan. Sannan kuma muna roƙo wannan ma'aikata ta taimake mu, don akwai shi ɗan uwa da muna shigowa ya ce tun da ya zo gidan nan ba zai bar gidan ba sai ya tafi da iri. Saboda haka muna roƙo da abin nan a shigo da ciyawar nan ta zamani, mai girma MD. A shigo da ciyawar nan ta zamani wanda idan aka shuka ta yau, gobe jibi aka yanke, gata citta za ka ga ta sake toho, an sake yanka. To wannan za ta taimaka mana ƙwarai da gaske, musamman a je ruga-ruga, a je a daddasa musu, a killace musu, kuma ga abin nan, borehole, abin nan shi rijiyar burtsatse kenan yana ba da ruwa. To wannan zai taimaka ƙwarai da gaske, zai kawo mana sauƙin domin inganta abincin su dabbobin. Kuma muna neman goyon baya wajen wato kawo nau'in wannan ciyawa mai kyau daga ƙasashen waje, tunda an ce daga ƙasashen waje ake siyo su. Ko muna da irin su yanzu a nan? To wannan dai shine.
Iya sanin ka ne kawai.
Ya sani, ya fito shine.
Ina da ɗan kaɗan ne a gida.
Kana da shi ma?
To amma kar ka ce babu.
Eh, lalle kam. To sai kuma dai kamar yadda muka faɗi, muna ƙara roƙon wato a taimaka mana wajen tsarawa da kuma bunƙasa filayen kiwo tare da samar da kayan more rayuwa kamar wuraren samun ruwa da abincin dabbobin. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen samun zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Sai na kusan ƙarshe, horar da mu makiyaya ɗin. Wato muna neman haɗin kai daga gare ka, cewar ya zamana akwai lokaci-lokaci da za a na horar da mu na yadda ma za mu yi kiwon zamani, na yadda abubuwan namu za su haɓaka ba tare da an sha wahala ba, tunda muna da labari ƙasashe daban-daban waɗanda suka ci gaba suna rayuwa da shanu uku, shanu huɗu, shanu biyar, yaran su je makaranta, su yi komai, su biya taxes da sauransu. Amma mu a nan sai ga mai shanu 100 ba zai iya wannan abubuwan ba. Ko rigarsa ma watakila za ka ga da faci da sauransu. So muna nema a gyara mana wannan tsari, mu ma a karantar da mu, a koya mana abubuwa na zamani saboda a gudu tare a tsira abin nan tare. Sai daga ƙarshe, to alhamdulillah, abun da yawa mai girma MD, shi yau Juma'a, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka ba mu aka saurare mu.
Muna ƙara godiya, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya taimake ka yadda ka hau lafiya wannan kujera, Allah maɗaukakin sarki ya sa a gama lafiya, a gama ma da rayuwar duniyan gabaki ɗayanta lafiya. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, muna godiya ga jawabin makasudin wannan ziyara daga shi mai girma ciyama na wannan ƙungiya tamu mai albarka. Tsokaci kamar da yadda muka ji mai girma MD, ka ji irin koke-koken da kuma irin nasarori da muka samu, musamman wannan yanayin da ake shigowa lokacin irin wannan yanayin in ya zo, Fulani da manoma da ake samun tangarɗa. Gaskiya abin alfahari ne a cikin wannan tafiya. Duk wanda yake da amfani a gona, duk wanda yake da amfani a gonarsa a cikin tashin hankali ke ba ko ba don koyo, musamman ma yanzu da abubuwa suka ta'azzara. Ka zo ka yi shekara da shekaru kana tanaji, rana ɗaya an zo yanka ya zama abun nan, a zo a ce babu shi. Shi kuma wannan da dabbobinsa gashi nan dai abu dai mara daɗi. To alhamdulillah, wannan tsari da aka ɗauko an cimma nasara, kuma in Allah ya yarda abin zai ci continuously, za a ci gaba da ɗora da sauransu. Abin da nake so na ƙara sharhi a nan, mai girma MD, shine a jawabin mai girma chairman ya yi magana zancen a ringa shigo da makiyaya a cikin dukkan wasu abubuwa na tallafi da ilmantarwa da menene. To a ƙara da irin empowerment ɗin da ake yi, domin wasu abubuwan da yake faruwa yanzu, irin rashin yin aikin yin nan shi kan ta'azzara, da rashin ilimi na makiyaya shi kan ta'azzara duk irin waɗannan ta'addancin da yake faruwa. Amma in aka samar da wani yanayi, makiyayi ya ji cewar ai ana yi da shi, gurarensa akwai makaranta islamiyya da ta boko, ga ruwan sha, ga abin da dabbobinsa za su ci, to ina shi ina ya je ya ɗauki wani ko ya je ya tara wani. So lallai ne duk abin da za a yi mafi yawa, kamar yadda aka ce manoma ake waiwaya duk abin da za a ba da tallafi